Kansu wannan kabila tasu ta Banu Umayya, kabila ce wacce take tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ba su fifiko a wajen wato shugabantar da wanda yake ɗan kabilarsu ne akan waninsu, wanda muka kawo mutum biyar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura a matsayin wakilansa a garuruwa daban-daban. Sannan abu na uku daga cikin abin da muke warwara shine ya ɗauko wannan mutum biyar ɗaya bayan ɗaya ya yi bayani a kansu, wanda kowannensu mun ji cewa ba shi da wata suka da za a yi cewa bai cancanta ga shugabanci ba. Muna kan mutum na biyar wanda shine aka kawo bayani akan cewa ana zarginsa da cewa a lokacin halifancinsa an kawo ƙararsa cewa ya sha giya kuma ya ja mutane sallah asuba ya yi musu raka'a huɗu. Sannan kuma ana zargin cewa shine mutumin nan da ayar ta sauka a kansa ta in ja akun fasikun bi naba'in fata bayyanu, da aka sai suke ganin cewa shi bai cancanta ba. To mun yi warware shubha wancan zaman dangane da abin da ya shafi wannan aya. Babu tabbaci, duk da cewa shine abin da ya fi shuhura a bakin malamai da littattafansu cewa shine wanda aya ta sauka a kansa. Kamar yadda muka yi bayani, manzo Allah ya tura shi karɓar sadaka, wanda kuma daga ƙarshe ya ji tsoro cewa mutanen koya ƙasa za su ya dawo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da aka tura Khalid ibn Walid sai ya tabbatar da cewa ba yaƙi suka zo ba, sun zo ne su kawo wannan sadaka tasu. Saboda haka aya ta sauka cewa daga yanzu idan an zo da labari za a bi diddigin labari wajen tabbatar da shi kafin a yanke hukunci, wanda haka ne mafiya yawan malaman tafsiri suka rubuta cewa aya ta sauka akan haka ne. To sai dai babu wani sahabi guda ɗaya da ya alakanta aya cewa a kansa ta sauka, to amma dai ya yi shuhura, wanda kuma malai nuna cewa ko da ya tabbata a kansa ne, to Allah subhanahu wataala yana iya gafarta wa mutum ko da ya yi laifi, wanda daga baya kuma in ya tuba wannan abun ba a jifansa da shi, kamar inda Allah ya ba da labari cewa wallazina yarmuna al-musanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum samanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada. Allah ya ce ulaika humul fasiqun. To amma ga Allah ya ce musu fasikai kamar can gurin, amma sai ce illal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Saboda haka dai in mutum ya tuba ba a kallonsa da laifin da ya farko. Sai kuma gaba ta biyu, batun shan giya. Muka tabbatar da cewa a wancan satin lalle an yi wannan kissa ta cewa sai na Usmanu ya wato ainihin cire shi kuma ya masa haddi, amma shaidun da suka kawo shaidar cewa ya sha giya su ne ake da tuhuma a kansu, wanda akan haka muka tsaya cewa mutum yana so ya samu wannan bayani ya koma littafin Al'awasim min Al'awasim na babban malami Abubakar ibn al-Arabi, wanda zai samu bayani akan cewa su kansu shaidun da suka zo, tunda an san halin mutanen Kufa, da aka bibiya an gano shaidu ne wanda da'ifai ne, amma dai sai na Usman ya yi hukunci, hukunci ya tabbata, amma ya sha wannan wani abu ne wanda kuma sai ka je ka yi bincike mai zurfi, wannan bai tabbata ba. To sai kuma malam ya ɗora a je sidara ta ƙarshe, shafi na 95, ya ce wa in sabatat fa hazihi laysa bi mat'anin ala Usman. To idan ya tabbata ma ya sha, wannan ba suka ne akan Sayyidina Usman ba, sai dai zama suka akan wanda ake cewa ya sha, saboda faqad sabata indahu, saboda ya tabbata a gurinsa bi shahadatu musulmai ne, cewa da shaidan musulmai guda biyu da suka zo suka yi, annahu shariba alkhamra, cewa ya sha giya, wa jaladahu, kuma ya yi masa hukunci, ya yi masa bulala, wa azalahu, kuma ya tube shi. To mala ya ce fa hal aqta Usmanu, yanzu sai na Usman ya yi kuskure kenan akan haka? An kawo shaida, ya yi amfani da shaida kuma ya yi abin da ya dace, kaga to shi ba za a wato tuhume shi akan haka ba. Waƙi al'amri, mala ce abin da yake tabbatacce a al'amarin, annahu lam yukhta ko lam yukhti, sai na Usman bai yi kuskure ba, bal hazihi manqabatul lahu. In dai wannan kissa ce ta cewa Uqbatu bin Amir yana cikin, ko kuma wanda ake cewa Uqbatu bin Walid Walid bin Uqba ya sha, sai na Usman ya cire shi, to kaga tuhuma ba za ta zama akan Sayyidina Usman ba, sai dai ma ta zama wata daraja ce. Shine ce bal hazi man qabatul lahu radiyallahu anhu, faqad azalahu, saboda ya cire shi, wa jalada qaribahu, kuma ya yi wa makusancin sa bulala, wa waliyahu, kuma gwamnansa, wa lam yuhabbi, bai nuna masa soyayya ba wacce za ta sa ya ƙi masa bulala. Wa halil Walid bin Uqbata ma'sum? Mala ce Walid bin Uqba ma'sumi ne? Kaga wannan magana amsa shine ba ma'sumi ba ne. Dama duk magana da muke akan sahabbai muna cewa su mutane ne waɗanda daidan su yafi kuskuren su yawa, amma ba a cewa ba sa kuskure. Wa nahnu qad zakarna, malai ce mu mun ambata, fi bidayati kitabina, a farkon wannan littafin namu, annana, haƙiƙa mu, la nad'il ismata, ba ma da'awar isma. An ce isma wanda baya sako kamar annabawa. Fi ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba a sa wa sahabban manzon Allah. Wa qad waqa fi zamanin Umara, ya ce to ai ya ma tabbata irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin Sayyidina Usman, shay'un min haza, wani abu da makamancin irin wannan na shan giya. Hina shariba Ibn Maz'un al-khamra, lokacin da Ibn Maz'un ya sha wato giya. Akwai wanda ake cewa Usman ibn Maz'un, to ba shine wannan kissa take magana akan sa ba. Wannan magana ce akan Qudama ibn Maz'un, wanda ake cewa Qudama ibn Maz'un, wanda dukansu biyun in ka koma da littattafan tarihi ba wanda bai je yaƙin Badar ba. To shi wannan a Qudama ibn Maz'un ya sha giya a zamanin Sayyidina Umar. Wa ta'awwala, sai tawilin qaulin lahi tabaraka wa ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki cewa laysa 'alal ladzina amanu wa 'amilus salihati junahun, cewa laysa junahun, babu laifi, alal ladzina amanu, a bisa wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aiki na gari, fi ma ta'imu, cikin abin da suka ci, iza mattaqau, idan dai sun ji tsoron Allah, wa amanu, suka yi imani, wa amilu salihati, suka aiki na gari, sun mattaqau, suka sake tsoron Allah, wa amanu, suka yi imani, sun mattaqau, sannan suka sake jin tsoron Allah, wa ahsanu, suka kyautata aiki, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata. Yadda kisar take shine, akwai ɗaya daga cikin sahabbai, kamar yadda muka faɗa, Qudama ibn Maz'un, da wasu daga cikin sahabbai bayan shi waɗanda suke da irin wannan ta'awilin a lokacin da ake fahimtar yadda ayoyi suke sun sauka wajen ɗabbaka su. Bayan shi akwai wanda ake cewa Abu Jandal ibn Suhail da wasu jama'a wanda su ma suke da irin wannan fahimtar ta shi Qudama ibn Maz'un. A lokacin da bayan wannan ayat ta sauka, suke ganin cewa in dai mutum ya yi aiki na gari, shi bawan Allah ne, yana kyautata aiki, to ko ya sha giya ba laifi. Sai suka fahimci haka. Wannan kuma dama ayat ta sauka ne akan wayanda suka sha giya a baya, domin an shina lokacin jahiliya akwai mutanen da suke shan giya, hatta a wayanda suke sahabbai da aka shigo musulunci an ci gaba da shan giya, sai dai an bi wasu maratib, matakai na hana shan giya. Wani lokacin da aka faɗa cewa ita giya, wato wa yas'alunaka anil khamri wal maisir, ana tambayar ka akan giya da caca. Allah ya ce ka gaya musu qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. A ciki akwai zunubi babba, amma akwai wani amfani ga mutane. Amma sai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, amma kaga wato matsalar su ta fi amfanin su yawa. To a wannan ayar malamai suka ce ba a hana giya shan ta kai tsaye ba, sai dai an maka hannunka mai sanda cewa ita wannan giya wato matsalar ta tafi rashin matsalar ta yawa.
Haka wasu daga cikin sahabbai sun ci gaba da sha, ba sai na kama suna ba. To kuma daga baya sai zamanto in za a yi sallah, an taɓa samun wanda daga cikin sahabi ya zo zai yi sallah, kuma ya zo ya kasance yana cikin wani yanayi na maye, kuma har ya dinga cakuɗa ayoyi ko kuma ya cakuɗa abin da ya kamata ya yi ba shi ba. Saboda haka aya ta sake sauka cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, cewa ya ku wanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin halin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗa. Kada ku ringa faɗan abin da ba ku sani ba, domin ita tana sa mutum yi abin da ba shi yake son yi ba, inda a ce bai sha ba. Saboda haka Allah ya hana a daidai lokacin da aka san lokacin sallah ya kusa, aka ce a daina shan giya. Wala junuban illa abiri sabili hatta taktasilu, aka ce haka na mai janaba shi ma kai ya kusanci sallah har sai yayi wanka. Wannan aya mataki na biyu kenan. Kuma daga ƙarshe Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, ya ce rijsun min amali shaytani fajtanibu. Aka ce kaga dai ita giya da caca da gumaka da kyauro da duk abin da aka shina wanda ake yi wanda yake da alaka da harkar irin wannan ta caca cacan, to aka ce a nisace su saboda datti ne daga cikin ayyukan shaitan. To wannan aya ita ta nuna cewa giya an haramta ta kokoko. To sai dai kuma wanda suka shafa baya, sai Allah yake cewa laysa alal ladzina amanu, to babu laifi ga mutanen da suka yi imani wa amilus salihati, suka yi wato aiki na gari, junahun, babu laifi a kansu, fi ma ta'imu, cikin duk abin da suka ci a baya kenan, hagiya da suka sha a baya babu laifi. Idza mattaqau, in dai sun ji tsoron Allah sun daina, wa amanu, suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, sun mattaqau, sannan suka sake jin tsoron Allah, wa amanu, suka yi imani, sun mattaqau, sannan suka sake jin tsoron Allah, wa asanu, suka kyautata aiki, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To wannan aya a haka take. To amma a wancan lokacin shi wannan bawan Allah Qudama ibn Maz'un sai yake ɗaukan cewa tunda dai kayi imani ko ka ci gaba da shan giya babu laifi, haka ya fahimta. Saboda haka sai da aka kawo shi kara wajen Sayyidina Umar dan Khattab a zamanin sa ne, sai aka ce ga abin da yake kafa hujja, ga ya musu. Aka ce kai mai hujja ka nake na shan giya kuma gashi gaji yaƙin Badar, sai ya janyo wannan aya sai ya ba da. Saboda haka da ya faɗi wannan aya sai na Umar ya ce ku masa bayani ya abin yake. Kowa ya shiru, sai ya ce da Abdullahi dan Abbas yi masa bayani. Sai Abdullahi dan Abbas ke cewa wannan aya tana magana ne akan wanda ya sha ba kafin a haramta, amma ba tana nuna cewa bayan an haramta kuma dan ka tsoron Allah ka sha a ce baka da laifi ba. Kaga sabanin fahimta yake, ya fahimci cewa kamar idan ka ci gaba da sha idan kana jin tsoron Allah a zuciyarka to baka da matsala. Shi kuma ya yi imani yana jin tsoron Allah, saboda haka ba ya ci gaba da sha. Kaga wannan fahimta ce kenan da tawili. Duk da a ƙarƙashin wannan akwai wani babi mai haɗari ga mutane yanzu da ba za su iya amfani da wannan ba. Malamai sun yarda cewa duk mutumin da, ko sun yi ijma'i, dukkanin a'imma na musulunci sun yi ijma'i cewa duk mutumin da ya halasta abin da yake haram to ya kafirta. To amma yanzu ga Ibn Maz'un ya halasta abin da yake haramun ne bil ijma', to shi mai hukuncinsa? To shi ne za ka ji malamai suna cewa kamar yadda Shehul Islam a cikin Al-Majmu'ul Fatawa yake faɗa, yake cewa wato innama, wato kadai cewa shi wato kafirta mutum dan yayi abin kafirci ba a yin takfirul mutlaq. Mutum ne yake yin abu, abin kafirci ne, amma sai zama yana yin sa ne muta'awwalan, yana da wani dalili da ya dan dogara.
Da shi yake zaton wannan dalilin haka yake. A yana fahimta ko? Akwai mutane da ake samu a sa su a wani lungu, sai a ringa musu wani karatu kamar masu cewa kowa Allah ne, sai a ce hujjar shi ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan mu daga Allah muke, kenan mu wani ɓangare ne na Allah. Kaji fasarar da suka yi, kuma ga Allah za mu koma. To sai aka samu mutum akan haka aka dora shi, sai iya da komai Allah ne, saboda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan bai taba jin wa'azi ba, bai taba jin wannan wato magana cewa Allah ba Allahu ahadun ne, as-samadu, lam yalid wa lam yulad ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad ba, bai je ya ji tafsirin wannan a surar ba, sai kawai yake kallon wancan ya kudurci haka, kai tsaye ba ka zo ka ce masa kafiri. Aikin ka shine nuna masa Allah ba shi da wani makamanci, ba wani wanda yake wani ɓangare na Allah, tun daga mala'iku zuwa annabawa zuwa kowane mutum, shi halittar Allah ne, shi kuma Allah daban. Shi rabbul alamin ko alhamdulillahi rabbil alamin. Me al'alam? Kulli masu wallah, duk wanda ba Allah ba ya sunansa alam, abin halittar Allah ne. To saboda haka aka masa wannan bayanin ne sai ya doge, to za a iya masa hujja akan cewa ya kafirta. Amma sanda bai san wannan karatun ba da makamantan irin wannan, to sai a iya cewa za a yi masa ta'awili, sai a yi masa wa'azi. Ina ji an fahimta. Kamar yadda shi ma kaga ba su kafirta shi ba. Gashi kuma a musulunci duk mutumin da ya halasta haram, kamar yanzu ka zo ka ce sallah asuba raka'a uku ce da wani tawilin ka nan da ka taho da shi, to kai tsaye wannan kafirci ne, amma ba za ka kafirta ba. Sai a fara maka wa'azi a ce a'a, raka'a biyu ce, kaji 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 ya ce. To in ka doge ka ce kai baka yadda ba, to anan ne kuma kalmar kafirci za ta iya hawa kanka. Allah ya sa mu dace. Ina ji an fahimta ko? Na to da aka dai shi ma da ya kafa wannan ayar, fa bayyana lahu Umar sawaba, sai na Umar ya sa aka bayyana masa me daidai. Summa azalahu, a lokacin gwamna ne ba, sannan sai aka cire shi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kuma bai ƙara kafa hujja ba da shi da ire-irensa akan cewa ya halasta shi giya. Ina ji an fahimci wannan ko? To fa haula'i, wayannan dai da muka bayani a baya, mala ya kawo wannan kissan ne me hikima dan ka shina in ma ya sha shi Walid bin Uqba da ake magana a kansa, to in yana cin masu wancan tawilin, to kaga baka da iko ka ɗabbaka wannan, ballantana ma ana da ja akan ya sha din, amma dai hukunci an masa. To wannan dai shine abin da malai yake so ya kawo a matsayin ya alakanta shi da wancan kisa din. Malai ce amma shi ma Sayyidina Umar ya cire a wato Qudama ibn Maz'un, summa azalahu radiyallahu anhu. Haula'i hum wallatu Uthman. Malai ce wannan su ne gwamnonin Sayyidina Usman din da muka magana. Al-wahid allazi yumkinu an yut'ana fihi huwa al-Walid ibn Uqba, wanda ma ake da wani gurbi da za a iya kawo suka a kansa shine wannan na ƙarshen da ake magana giya da waccan aya, amma ragowar kun ji ba wani magana ta iya sukan su. Yace walaysa fihi mat'anun ala Usman, ya ce to kuma ma in ya tabbata sukan ba akan Sayyidina Usman ba ne, sai dai a yi masa shi wanda ya sha. Wa in kana hunaka mat'anun, in ma an samu abin da yake abin suka ne, fa huwa ala al-Walid bin Uqba, sukan zai koma ne kan Walid bin Uqba nafsahu kansa, ba wai kan Sayyidina Usman ba. Yanzu dai mun ji shubhar cewa Sayyidina Usman ya nada ɗan uwansa a matsayin mulki, wannan ba wani abu ba ne wanda za a alakanta laifi a kansa, domin sun cancanta, kuma sannan ba su suka biyo ba, wasu ma ga da siye tun zamanin Sayyidina Umar ya nada wasu, kuma sannan shi kuma ya tabbatar da su. Sannan kuma ko da ya cancanta ɗan uwanka ka sa shi a mulki, to ya halasta ka naɗa shi, kamar yadda muka kawo Sayyidina Aliyu da kansa, wannan sannan ya doge a kanta, ma'ana ya ci gaba da yin ta, ya naɗa ‘yan uwansa a matsayin gwamnoni, wanda kuma hakan yana nuna ma cewa ba laifi ba ne kenan in ɗan uwanka ya cancanta kana naɗa wani mukami, dama tana hannunka, kai ma za ka yi naɗa shi, ko ba haka ba? Ɗan uwanka ya cancanta, laifin shi ne ga wanda suka fi ɗan uwanka cancanta ko bai cancanta ba, ka ɗauko shi don alaƙar kwantaka ka ce za ka naɗa shi, wannan laifi yake. Allah ya samu dace.
Sai mu shiga shubaha ta biyu, laifi na biyu da ake tuhuma sai na Usman, shi ma sai mu warware. Malai ce al-maqadu thani, abu na biyu, kamu na biyu da suke sai na Usman, suna cewa na biyu Abi Dharr ila Rabada. Sayyidina Usman wai ya kori Abu Dharr al-Ghifari, babban sahabin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama, zuwa garin da ake cewa Rabada, wanda muka faɗa wajen kilomita 250 ko wani abu mai kama da haka daga Madina kafin ka zo Makka. Wani ƙauye ne a nan gurin ake ce masa Rabada. To aka ce ya kore shi. To bari mu ji korar tasa yayi ko kuma ya faru. Shine malamin cewa a ruwayatul lati inda Tabari, ruwayar da take cikin littafin Tabari wanda muke cewa Tarihul Umam wal Muluk, wanda shine umda a tarihi, duk da mun yi bayani akan littafin cewa ba duk abin da yake ciki ba ne ya inganta, kamar yadda haka ne sunnan magabata, ba wai duk abin da ya inganta a gurinsu suke rubuta a littafi ba. A'a, suna rubuta duk abin da ya zo musu ne, sai kuma su gaya maka wanda ya gaya musu, kai kuma daga baya sai ka zo ka tantance. To za mu ji wannan ruwaya waye. Malaki cewa ruwaya da take cikin Kabari akan cewa an kori Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya kori Abu Zar al-Ghifari wa gairihi da waninsa, min ruwayati Sayyid bin Umar. To ba ruwaya kowa bace, ruwaya ce daga cikin ruwayoyin Sayyid bin Umar. Kuma Sayyid bin Umar a fagen ruwaya a wajen malaman hadisi da'ifi, duk da an yadda cewa umda ne shi a tarihi, amma yana da ta'assubanci. Shi yasa abin da ya danganci addini kai tsaye ba a yadda da ruwayarsa, bai kai matsayin da za a ce ruwayarsa sahihiya ba ce. Matsayin ruwayarsa da'ifiya ce, saboda shi ma da'ifi ne a wajen malaman hadisi, da ire-irensa wanda muka fara, irin sa Abu Mikhnaf da shauran wanda ake lissafawa wanda mun faɗe su a baya. To duk ruwayar da kaji an ce kai tsaye sai da na Usman ya kori wato a Abu Zar ne zuwa Rabaza, aka yi shiru ba a yi ƙarin bayani ba abin da ya faru ko kuma ya abin yake, kore sai ko shi da kansa ya tafi. To wannan ruwaya ce ta Saif bin Umar, cewa ga abin da Saif bin Umar yake cewa anna Mu'awiyata, haƙiƙa wai Mu'awiya, wa qa bainahu wa bain Abi Dharr kalamu, wai magana ta faru, maganganu cece kuce ya faru tsakaninsa da Abu Zar, domin Abu Zar ya zauna a Sham inda Mu'awiya yake gwamna dan Abu Sufyan. To sai maganganu suka faru tsakanin shi da shi, kamar yadda shi Saif bin Umar ya faɗa. Fa arsala ila Usmana, da haka Mu'awiya sai tura wajen Sayyidina Usman yana khalifa a Madina, cewa an Abadar, cewa hakika Abu Zarin qad afsada nasa alaina. Abinda Mu'awiya ya ce, Abu Zarin ya bata mana mutane a nan garinmu na Sham da muke zaune. Fa qala lahu Usman, sai kawai Sayyidina Usman ya ce arsilhu ilayya, turo shi gurina. Fa arsalahu, sai ya turo shi, shi Mu'awiya ta ɗin, ila Usman, zuwa Sayyidina Usman. Fa anabbahu Usman, da aka Sayyidina Usman sai ya zarge shi, ya masa kaca kaca. Sun makaraja ila Rabaza, sannan shi kuma sai ya fita kawai ya tafi Rabaza. Kaga ka faɗa haka sai ya ce kore sai zuwa Rabaza. Wannan magana tana cikin tarihin Tabari, wanda kuma abin ba haka aka yi ba. Shi sa malai ce hazihi ruwayatu Sayf bin Umar, wannan ruwaya ce ta Sayf bin Umar. Wa laqad zakarna min qablu, kuma mun ambata kafin yanzu cewa anna ladaina ruwayatina, cewa mu muna da ruwayoyin as-sahiha, ingantattu, allati taqbaluha, wannan da muke karbata. Wa huna ma akhrajahu al-Bukhari, akan wannan kisar akwai abin da Imam al-Bukhari ya rawaito. To yanzu za mu ƙara nata da ruwayar Saif bin Umar, wanne za mu karɓa? Wannan siƙa ne, wannan kuma da'ifi. Saboda haka za mu ɗauki ruwayar Imam al-Bukhari ne, sai mu ajiye ruwayar wa Saif Ibn Umar. An fahimta ko? Shine ruwayar take cikin Bukhari fi sahihihi, a cikin sahihinsa, fi hadhihi mas'ala, akan wannan mas'ala. Ga ruwayar Bukhari. Imam Bukhari yake cewa an Zaid bin Wahab qala marattu bir Rabada. Zaid bin Wahab yake cewa na wuce garin Rabada.
Fa iza ana bi Abi Dharr, ina cikin tafiya sai na ga Abu Dharr. Qultu, sai nace da Abu Dharr, ma anzalaka hadha manzila, menene ya kawo ka ya sauke ka a wannan guri, me ya sauke ka a wannan masauki, ma'ana me ka kana? Qala, sai ce kuntu bi shami, na kasance a Sham. Faktalabtu ana wa Ma'awiyatu, sai muka samu saɓani ni da Mu'awiya. Mun samu saɓani na Mu'awiya fi wallazina yaknuzuna az-zahaba wal fidda, a cikin ayar da take magana akan allazina yaknuzuna az-zahaba, mutanen da suke taskace wato dinare, wal fidda, da azurfa. Ra'ayin Abu Zarrin ga can a can ƙasa malam zai faɗa. In ka koma wannan aya yake cewa sun yi saɓani. Ƙala Ma'awiyatu, Mu'awiya yake cewa nazalat biha fi ahli kitabi. Shi Mu'awiya ya ce wannan aya ta sauka ne akan ahli kitabi. Wa qultu, ni kuma Abu Zarrin sai nace ana nazalat fina wa fihim, sai ce ta sauka akan mu ne da kansu. To kaga a nan shi Abu Zarrin ya fi wato faɗin gaskiya a daidai nan gurin. An fahimta ko? Da mu da su ta sauka. To amma bari ka ji a ina ne matsalar take. Malam yayi a ƙarƙashin mashi ga can mutum lamba na biyu, sai mu ji me ra'ayin Abu Zarr al-Ghifari akan wannan aya, sai kuma mu ƙara na kenan da shi da Muawiya ya fi gaskiya. An fahimta ko? Sai malam ya ce mazhabu Abi Dharr, ita mazhabu Abi Dharr fi mas'alati az-zahab wal fidda, a cikin mas'alar wannan ayar ma'lumun, kowa ya santa. Iz annahu, saboda shi la yara, baya gani an yabqal insan, mutun ya wanzu inda hu a wurinsa shay'an, wani abu fawqa hajati, saboda buƙata. Cewa in kana da kuɗi ya wuce buƙatar ka, to in ka ajiye ragowar nan Allah zai maka azaba. Kun ji maza ba Abu Zar al-Ghifari. Yanzu mutane su daina buɗe account in dai a maza ba Abu Zar ne, in dai wallazina yakunzuna zaba, to ai fa taskacewa kai. Shi kuma wanda ya taskace, wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi, cikin ayako fa bashirhum bi azabin alim. Allah ya ce ai maka bishara, duk wanda ya buɗe account yanzu ya aje kuɗi, a fahimta Abu Zar al-Ghifari, Allah ya masa azaba, Allah zai masa azaba da wannan kuɗin da ya aje. Shi kuma Awa ya ce a'a, to da me za a yi zakka kenan? Yanzu ya za a yi kenan? Aka ja ya ja. To bari mu karasa bayani. Da aka sai malam ya cewa wa khalafa jama'ir sahaba, ba ma Mu'awiya ba, jamhurin sahabbai mafiya yawa, duk manyan malaman sahabbai sun saba wa Abu Zarr akan wannan mas'ala. Wal mas'alatu al'ana fiha shubhun, a cikin wato wannan mas'ala akwai shubha, amma dai ijma'un ne bainal muslimina, ijma'i ne a wajen musulmai cewa wannan mas'alar Abu Zarr ne kawai yake da wannan fahimtar. Bi annahu yajuzu lil insani an yakuna indahu ma sha'a min az-zahab wal fidda, cewa ijma'in sahabbai ne da duk musulmai yanzu sun yarda cewa ya halasta mutum ya ajiye abin da ya ga dama na kuɗi na dinari da azurfa, ko kwanta ba sama ne ka ajiye, laifinka ka ki fitar da zakka. Amma ko nawa ne da kai, in dai ka ne mata zakka ba za ta zama kansu ba. Shi kuma fahimtarsa, in dai ka gama biyan bukatarka ta yau, ka sai biredin, ka sai komai, ka biya kuɗin cefa ne, ragowa kuma ka ajiye su, a sai ka kirawo bayan Allah sai ka raba musu. In kuma ka kwana da ita za a yi maka azaba. To wace za a ɗauka ke? Kaga dai ai ba wanda zai yi da wannan. Na to shine malam ke cewa izan iza akhraja zakataha, idan mutum ya fitar da zakata. Walizalika bawwab al-Bukhari, dan haka ne ma Imam al-Bukhari ya babi guda, babu ma akhraja zakatuhu wa laysa bikanzin. Ya rubuta cewa babu da ke magana akan abin da aka fitar da zakkarsa, to shi ba kanzu ba ne. Abin da ake cewa kanzu, dukiyar da ka ajiye ba ka mata zakka, to lalle wannan yawma yuhma alaiha ko fi nari jahannama fatukwa biha jubahuhum ko wa junubuhum.
Haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum takanzuna, cewa ranar da za a ringa juya ka akanta ane maka lalas. Duk mutumin da baya zakka, dukiyarsa azaba za ta zama a gare shi. Allah ya kare. Ita ce aka ce wannan ta zama kanzu. Amma wanda duk ake wa zakka, to wasu ma ai tara dukiyar suke dan su zakka. Domin kai in baka zakka, ai shiga shigan musulunci bai cika a wurinka ko ba ka sai a ce kai uku ne ma da kai kenan, tunda ba kuɗin maka, baka je haji ba, ba kuɗin zakka. To shi sa sabon sai su ƙoƙari su je su ta yi aiki don su tara su ma abin da zai shekara za a ce to su ma sun fitar da tasu zakka. Ina ji an fahimci wannan. Allah ya samu dace. To shine ma Bukhari ce duk dukiyar da aka fitarwa da zakka ba kan zuba ce. Wa zakara hadhihi ruwaya, kuma ya kawo wannan ruwayar fi zalikal babu, a wannan babu, wa huwa wa hadha huwa al-mashhur, wannan shine mashhuri an Abdullahi Ibn Umar, daga cikin sahabbai fuka hawa sahaba Abdullahi dan Umar, shi ma ra'ayinsa kenan, bin Umar wa gairi da wani sami sahaba. Almuhimmu dai fi haza anna mazhab Abi Dharr, kashina cewa mazhab Abu Dharr, annal insana, shi mutum dan adam, haƙiƙa labudda lahu, ya zama bashi da wata makawa, an yi tasaddaqa bi kulli ma zada an hajatihi, dole sai yayi sadaka da abin da ya karu akan bukatarsa. In ka gama buƙatar ka kuma ka ajiye wani kuɗi, to shi gurin sa laifi ne. Wala yajuzu lahu, yana ganin bai halarsa gare shi ba, an ya buƙa ya wanzu inda hu a gurinsa zahaban, wani na dinari ko wala fiddatin ko azurfa, ziyaratan ala hajati, abin da ya kara musu bukatarsa. Wa in kana qad akhraja zakatu, shi a wurinsa ko ka fitar da zakka. Wa qala bi hadha Mu'awiyah bin radiyallahu anhu, da haka sai da Mu'awiya ya saba masa akan haka. To kaga duk wanda aka faɗa wannan, ai zaka ba wani abu ne ko kai ma zaka koyi da baya akai shi kara ko ba haka ba. Duk wanda ya zo ya ce duk wanda ya gama biyan bukatarsa, to abin da ya saura idan bai raba ba Allah zai kona shi. Da wanda ya zo kuma ce a in ka gama buƙatar ka ɗan yi abin da za ka yi, za ka iya zuwa ka ɗan ajiye kuɗinka saboda gobe ba a san me zai faru ba, ko ba haka ba? Ba kullum ake kwana a gada ba. Duk mai kashe kuɗinsa ma gaba ɗaya, ai ana ganin kamar ya yi abin da ba shi ake so ba. Abin da ake so ka ɗan dinga yin tanadi, ko ba haka ba? Saboda korowar wata rana. Na
Ko saboda school fees.
ko saboda school fees. A yanzu wani zamani ne yanzu su da can watakila ta koyawa fi sabilillah ake yin ta. Yanzu da dai zamani ya zo bai komai ya zama na kuɗi, ko haka ba? Da irin wannan karatun ake da fi sabilillah, a tara mutane a gaya musu abin da ya dace, shi mutum ya samu lada, ko ba haka ba? Kai ma da ka zo na ka je ka samu lada. Duk an harka an gino ta akan harkar Allah. Amma yanzu harkar ta zama komai kuɗi ne, sai dai Allah ya samu dace. Dama zamani in ya zo ƙarshen duniya haka manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam, idan ƙarshen zamani ya zo zai zama komai na mutane zai zama kuɗi, komai dinari, komai azurfa. Kai ba wani abu da na ga yanzu ana yi ba da kuɗi ba. Hatta farar da shugabanci ne kuɗi ake biya, harkar kuɗi ce, wanda shine komai muhimmanci a rayuwar mutane. Wanda nan ne aka kamata a ce an sa tsoron Allah, saboda shugabanni su suke da akalar juya al'amura na mutane. To amma shi ma ya zama kuɗi, ka biya ka siya kujera, kai ma ka je ka farki, ya zama kasuwanci. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana magani. To wannan dai shine mazhabin abun nan dan Abu Zar. Wa kana baini wa bainahu fi zalika, sai ke cewa abu shi mai ruwayar Zaid bin Wahab ya ce to sai shi Abu Zar ya bani labari, ya ce to kaji abin da yake tsakanina da tsakaninsa. Wa kana baini wa bainahu fi zalika, abin da yake tsakanina da shi wannan ne, a cikin wannan ne. Dan haka fa kataba ila Usmana, shi fa Abu Zar din ne yake faɗa da bakinsa, sai shi Mu'awiya ya rubuta izuwa Sayyidina Usman, yashkuni, yana kai karata, anni, cewa ni atakallamu, ina yin magana, fi hazil masail, a cikin irin wayannan matsalolin, wa usiran nasa, kuma ina wato zuga mutane. Ma'ana yana tunda shi malami ne, ka san galibi an fi yadda da malami akan mai mulki, ko ba haka ba ne? Ba ko yanzu kaga wannan al'ada a haka take. To shi Abu Zarin malami ne, kuma an san shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ya dage ya ce wallahi khalilinsa ne koya masa haka. To kuma dama kowa ya san sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko me da shi raba yake, sai a je gida shi kuma ba shi da shi.
To kai za ka iya haka? Shi sa wani wani ce shi sufi aka buɗe masa kantin siyar da masara da dawa. Ba na son faɗi sunansa a nan garin, kowa ya san shi. Sannan ana takarar ya zama wali, wali, wali ta gama wali, wali ci ko a ce kai bawan Allah da aka buɗe masa shagon masara, duk almajirin da zai ce Allah zai wayar, sai ce kawo buhunka, sai ya zuba masa. Saboda haka duk ya ƙarar da kayan kantin, saboda shi sufi ne fi sabilillahi. To wannan sufanci daidai ai ba daidai ba. To kai kuma da gobe me zaka juya? Ai so kake, so ake ka siyar. In ka siyar ka ci riba, ɗan ribar da ka ɗauka sai ka ɗan yi amfani da ita, ɗan ragowa kuma sai ka ɗan yi alherin da za ka yi, sai kuma zuwa sai a saro. Amma an baka yanzu, wanda ya buɗe mai ya ƙara buɗe masa? Ai bai ƙara buɗe masa ba. Ya za a buɗe maka rabas? Ka gani? Saboda haka mutane kala kala ne. In za ka iya, to ga fili nan, ga mai doki, amma ba wajibi ba ne. In za ka iya rabawa ka dinga kwana haka, to shikenan. Amma na tabbata har ga Allah, wata sai ka fito kai magana a taimaka maka da kuɗin biredi, in dai kana yin haka. Abun ya danganta da ƙarfin imanin mutum, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Da haka ne Mu'awiya da kansa ya faɗa, faka taba a shi Abu Zar ya faɗa, ya ce faka taba ila Usman, sai ya rubuta zuwa Usman, ko faka taba ilayya Usman, sai Usman ya rubuta zuwa gare ni an aqdimal madinata. Da aka rubuta aka ce Abu Zarrin ya zo, sai na Usman sai ya kira shi. Faqadimtuha, ya ce sai na je masa Madina, ma'ana sai na je daga Sham kenan, tunda an faro kes din a ina ne? A Sham. A Sham kuma wane ne gwamna? Shine Mu'awiyatu dan Abu Sufyan, shine gwamna a Sham. Shi shugaba ne wanda kuma yake ganin ana kawo masa karar fatawar da Abu Zarrin yake bayarwa. Ya kirawo Abu Zarrin ya gaya masa ya daina ba da wannan fatawar cewa kowa sai ya rabar da kuɗinsa, kakka zuga mutane su karar da kuɗinsu kuma a dawo duk ba kuɗi. Ka bari mutum in bai zakka ba shine dukiyarsa ta zama kanzu, amma mutumin da yake zakka ko nowa zai iya tarawa, ko biliyan nawa ne zai iya tarawa, amma dai zama yana fitar da haƙƙin Allah a ciki. Yace ka daina ba da wancan fatawar. Da yaki shi kuma sai ya rubuta takarda zuwa khalifa na gabaki ɗaya, sai aka gayyato Abu Zarr. To kaga Abu Zarr shi yake faɗa haka akai, amma sai bin Umar ai kaga bai faɗi wannan ba. Idan ya kawo ruwayar muhama cewa sa'in sa suka yi, kaga sai a ɗauka akan wani personal interest ɗinsa ne shi Mu'awiya, wanda matsala ce da ta shafi dukkanin al'ummar musulmi. Akan maslahar waye? Al'ummar musulmi ya kai shi kara wajen shugaban musulmai. Kuma shi ma gashi adalci ya faɗa, ya ce sai aka kai ni ƙara akan wannan ayar wallazina yakunzuna zahaba wal fiddata, akan haka ne. Kuma shi ma aka kira ni aka ce in zo Madina akan wannan matsala, ba wai akan mun yi faɗa da Mu'awiya ba. Dan kaga wannan ruwayar ka karanta ta kawai ta farko ta sai bin Umar, sai ka ji ka tsani Mu'awiya, tunda me Abu Zarr ɗin nan an dai san yadda yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za a ce an kai kararsa kuma an kore shi. Ai kaga wani sai ya ce ma ba ai adalci ba, duk na cikin manzon Allah din ma ake ba wahala. Wanda kuma inda da aka fasa wannan, Imam Bukhari ya faɗi dalilin da yasa aka kirawo shi, kuma daga baki shiwa shi Abu Zarr din da kansa. Kuma wannan mashhuri ne a wajen duk sahabbai, sun san wannan ra'ayi ne nawa Abu Zarr, shi ya kaɗai ya fahimci haka. An fahimci wannan ko? Da aka ya ce da aka tura sai na zo, fakatura alayyar nasu, ya ce lokacin da na to mutane suka cika, aka to kallo na ganin na to, hatta ka annahum lam yarawni, kai ka ce ma yadda suka nuna kamar ba su taba gani na ba abal zalika, kafin wannan lokacin. Fa zakartu zalika li Usman, da na zo sai na sake maimaita wannan magana ta wannan fatawa ta ba a wajen Sayyidina Usman. Fa qala Usman, sai Sayyidina Usman yake cewa in shi ita tana haita, in ka so da za ka bar cikin mutane, shine tana haita, ka dan nisa ta Allah. Ka kamar yanzu mutum ya zo tun da shi ba za a sauke shi ba, haka ya fahimta, kuma yana cewa kalilinsa shi ya ga aikin manzan Allah ne. Manzan sallama yana nuna inda Allah zai ba shi girman dutsen Uhudu zahaban aw fiddatan, manzan Allah ya ce zai rabar da shi. Kuma kowa ya ji tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya fi shi yi kyauta, musamman ma Ramadan nan ta taho, komai bayarwa yake. To saboda haka a wannan lokacin dole ne wato Abu Zar shi ya fahimci haka ake nufi, tunda ya ga aikin manzon Allah raba ba yake. Ana ji an fahimta. To amma.
Amma kuma yadda aka dora al'ummar musulmi ba haka bane. Za ka ci to tunda dai kai ba za ka daina wannan fatawar ba, in ka so tana haita ka dan matsa ka fita daga cikin jama'a. Yace fa kuntu qariban, ya ce na kasance a kusa. Fa zaka allazi anzalani hazal manzili, ya ce to wannan shine abin da ya kawo wannan gurin da ka ganni yanzu. Ai kaga mai tambayar me yake ce masa shi, wato Zaid bin Wahab, ai tambayar da yake masa me ya kawo shi nan, ya ce to ga abin da ya kawo nan, an samu wato bambancin fatawa tsakanina da Mu'awiya dan Abu Sufyan. Ni ina ganin duk mutumin da buƙata sa ya gama biya da kuɗinsa, to ragowar ya rabar da su, ba gaba Allah zai kona shi. Mu'awiya yana ganin ba haka ba ne, yadda abin ko ka gama buƙatar ka zaka iya dan ajiyewa zuwa wani lokaci. In ka ji an kira dukiyarka kansu, sai sanda ka ki fitan mata da zakka. To kuma da aka kira wani na sake maimaita wannan, sai na so ya to in ka so da zaɓin ka da ka ɗan fita daga cikin jama'a ka koma ƙauye, saboda watakila fatawa ba za ta yi nisa sosai ba kan yana cin gari. Ka san mutane suna son sabon abu, sai a zo a tare wurinsa kuma ya ta ba da fatawar, sai abin ya zama kuma shi ma wani abu ne wanda yake za a yi ta ana ta fama. Allah ya samu dace. Da haka dai walau amaru, ice da za a shugabantar da alayya a kaina habashiyan, la samitu wa ata'tu. Ice kuma kai burin gaya maka, in ji shi wato Abu Zarrin yake gaya wa Zaid bin Wahab, ya ce kuma da ma za a shugabantar da mutumin da yake baƙar fata ne, ɗan Afirka, to zan yi masa biyayya kuma zan ji abin da ya faɗa. Ma'ana ba ma Sayyidina Usman ba, da ma wani ne shugaba a lokacin ya ce min wato in ɗan bar gari, ya ce zan tafi, ba ma Sayyidina Usman ba, ko da Habashi. An fahimci haka ko? Kuma dama maza sallama yana nuna mana wannan, kuma shine yanzu cutar da muke fama da ita. Duk matsayinka in ba kai ne shugaba ba, in shugaba ya umarni, to bin Allah ne kai wannan shugaban umarni, in dai ba ce ka saba Allah ba. Amma matsalar mu shine sai ka ji shugaba yana cewa, kai kuma kana da wani ra'ayi, kana cewa ra'ayin ka zai shi kuma ra'ayul hakim huwal mulzim. In aka ce ga shugaba dan a zauna ne lafiya, sanda Allah ya kai ka wannan matsayin, kai ma sai ka faɗi abin da za yi. Ko kuma in kana da ganin cewa akwai abin da ya fi wannan, samu hanyar da za ka je ka gaya masa. Amma a tsari na addinin musulunci, shugabanci biyayya ake masa, ko da wanda kake ganin an ɗora shi a kan kaɗin bai kai ka daraja ba kake gani, ko bai kai ka ilimi ba, kamar yadda wasu ke ganin su sun san abin da wancan bai sani ba. Tunda dai ba kai ne shugaba ba, in dai ba ce yayi a saba wa Allah ba, to kai baka da ikon da zaka ce ba za ka. Gashi wannan aikin na Abu Zarrin abin da ya nuna kenan. Fa Usman bin Affan, Usman dan Affan, lam yadrid Aba Dharr, bai kora Aba Dharr ba ila Rabaza, zuwa Rabaza. Wa lam yursilhu Muawiyah muhawana min ash-Sham. Kuma mun ji Muawiya da Abu Sufyan bai turo Abu Dharr don ya wulaƙanta shi ba daga Sham ila al-Madinati, zuwa Madina. Wa kullu hadha, dukkan wannan abin da suke faɗa akan Sayyidina Usman cewa ya kore shi Rabaza, min al-kadhibi alaihim, yana daga ƙaryar da aka yi musu. Fa hadhihi qissatu Abi Dharr, wannan ita ce qissa Abi Dharr inda al-Bukhari, a wajen Bukhari. Bal ba ma haka ba, qad warada annahu lamma kharaja ila Rabaza, kai ya ma tabbata ma bayan wancan abin da ya faru na waƙi'ar da aka faɗa ta haƙiƙa, to ya faru ko kuma an samu labarin abin da ya faɗa, an rawaito hadisi daga gare shi lokacin da ya je Rabaza, ƙala yake cewa ma shi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kansa Abu Zar yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa iza balagal bina'u sal'an, idan gini ya zo sal, ma'ana wani guri ne a Madina, kamar ya ce gini yanzu ya zo ƙofar Kaaba daga cikin gari, kaga kuma daga wajen Kaaba kuma duk ya zama wato iyanan ne a ciki ne abin nan, duk dai sanda gari ya zo sal'a, gari ya fara zama gari kenan ko. To sai manzo Allah ke cewa fa kharuj minha, kai ka fita daga Madina. To dama can manzo Allah ya san shi ba zai iya rayuwa da ragowar mutane ba, shi zai iya imaninsa ya kai ragowar kudinsa kafin ya shiga gida ya gaba, ko ba haka ba? To shi sai ya koma gefe, sai ya rayuwarsa shi kadai a haka har Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Amma yanzu kaga a yanzu dai ai kamar yadda malam faɗa, ko don kuɗin school fees ai ka kan ajiye ragowa ko kuwa ka zo a koro yara ko kuwa.
Ya samu dace. Wannan shine ko kuma tabaqat na Ibn Sa'd, tabaqat al-kubra, a mujalladi na 4, shafi na 226, ya faɗi wannan magana cewa akwai ma hadisi akan haka. Wa huwa amrun minan nabi illahi sallallahu alaihi wasallam, umarni ne ma na manzon Allah cewa Abu Zar ya koma Rabaza. Wa ruwiya an nabi, an kuma rawaito ma daga manzon Allah hadisi ingantacce sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, cewa ya ce: rahimallahu Aba Dharr, Allah ya ci kan Abu Zarr. Manzon Allah ya masa addu'a, ya ce yamshi wahdahu, yana tafiya shi kadai, wa yamutu wahdahu, zai mutu shi kadai, wa yub'asu yawmal qiyamati wahdahu, za a tashe shi ranar alkiyama shi kadai. Kaga dai yana da wani wato tamyiz, ko kuma a ce abin da ake cewa wani abu da yake banta da shi, shine irin wannan abin na gudun duniya, na rashin tashin hankali akan abin duniya. Shi Allah ya ba shi wannan. Saboda haka har ma ya fahimci cewa kuma ma kamar ma dole ne. To dai mutum ya samu din zai iya rabar da duk abin da yake da shi. Wannan abu ne sai a ce mustahabi ne, ji malamai suke cewa abu ne, amma ba wajibi ba ne. Eh, ba wajibi ba ne a ce dole sai ka rabar da kuɗinka. Eh, abin da ake so shine ka yi daidai abin da za ka iya. Ko sahabbai da aka ce su kawo taimako, ai kaga wani ya kawo kayansa duka aka karɓa, wani ya kawo duka aka ce ya raba biyu ya mai da rabi, wani ma ya kawo aka kuma raba, saboda kowa ana kallon mai ƙarfin imaninsa. Kaka zo ka ba da abu kuma ka zo kana ta gudu, ko ba haka ba? Ka ba da abin da za ka iya. Eh, abin da ka ji kai in ka bayar ba za ka ƙara tunawa ba, sai dai kakkai ƙoro. Malamai sun hana ƙoro. Naira 20 20 ɗin nan, naira 50 50 da ake bawa tsofaffi a wajen sadaka, su kuma an ce ba sa siyan hurul ini, sun yi kaɗan. Mun dinga yi ne mai ɗan kauri wanda za a ji cewa kai ma da kanka kasan kaya, amma dai kan kuma kai abin da me za ka da Allah ne ya samu mu dace. Da ayoyin nan dama sun koya mana, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, ko kai abin da ka sa hannu a waya ka gane shi. Kana da miliyan 1 amma ba ka iya kyautar 5,000, gaskiya kai mai koro. Sai ga yana zaro naira 5, naira 10, canjin goro, ko ba haka ba, yana bayawa. Wannan kaka ya kamata. Eh, za ka iya ba da 10 ma, za ka iya ba da 30 ma, za ka iya ba da 50 ma. Ai kuɗin da yawa har yanzu shora 900 ba da 50, kai 100 ma ba za ka iya bayawa. Amma fa in ka ga ba za ka iya ba, ka ɗan dawo 50 ɗin, in ta cike sai ka kuma a haka ne kana ya kana. Amma kuma wala tabsutaha kullal basti, kada kuma ka zo a ce kowa ya zo ka ce bismillah, kowa ya zo. Allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kana baina zalika me qawama. Daidaitawa ke wannan shine cikakken tattalin arziki ke. Kada kowa ya zo ka ce babu, ka zama Alaji kankan. Kada kuma kowa ya zo ka ce bismillah, sai masu mai da kai wawanka nawa. Kowa sai ya je ya shiryo ƙarya sa, sai ya zo ya kwankwasa, ya san za ka bayar sai abin. Amma ka shina kana aunawa, kana dubawa, za ka iya, eh, ba za ka damu kuma fi sabilillah, kuma dan Allah kake ta yadda in ka zo level din da ba za ka yi ba, za ka gaya mutum ba za ka yi ba, ko kuma yanzu dai babu hali na yi din sai wani lokaci. Ka zama haka ne, ka daidaita a tsakani. Kai ka san dai yadda kake. Yanzu wannan dai an bawa mutum a kansa, kamar da shi Abu Zar yana ganin kawai zai iya raba bayan ya gama biyan bukatarsa. An fahimci wannan ko? Allah ya sa mu dace. To sai yanzu dai mun gane wannan matsalar ta nuna cewa ba korar Abu Zarin aka yi, saɓanin fatawa aka samu da Abu Zarin, kuma aka ba shi shawara ya fita daga cikin mutane, kuma ya fita ya koma Rabaza da zama, ba korarsa aka yi. Da aka duk wanda ya ƙara tuhumar sai na Usman da wannan, haƙiƙanin gaskiya tsakani da Allah ya zalunci sai na Usman. Lokaci ya yi ko? To za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana.